وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، amma بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan silsila mai albarka mai taken Ahadisul Akhlaq daga littafin Dr. Abdulrazak ibn Abdul Muhsin Al-Badr, Allah ya saka mashi da alkhairi. Muna bibiya wannan malami a inda yake mana magana akan rahmatul iyal, wato tausaya ma iyalai da mutanen gida da yara. Ya kawo mana bayanai mabambanta waɗanda suke da alaƙa da wannan matashiya. Za mu tashi a inda yake cewa wa kana sallallahu alaihi wasallama yukhaffifu salata inda sama'ihi buka as-sabi wa ummuhu wara'a rahmatan bihi wa bi ummi. Daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya fara sallah sai ya ji kukan jinjiri ko wani ƙanƙanin yaro, da yana niyyar tsawaita sallar sai ya taƙaita ta saboda tausaya ma wannan yaro mai kuka da kuma tausaya wa mahaifiyar yaron. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam inni la adkhulu fi salati wa ana uridu idalataha. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nakan shiga sallah ina mai nufin tsawaita ta, fa asma'u buka as-sabi, sai na ji kukan jinjiri, fa atajawwazu fi salati, sai na takaita sallata, mimma a'lamu, saboda abin da na sani, li wajdi ummihi bi buka'ihi, cewa uwarsa tana shiga cikin damuwa saboda kukan da ɗanta yake. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Bukhari ya ruwaito shi a lamba ta 710, Muslim a lamba ta 470. Ya ayyuhal ab wa ya ayyatuhal um, malam ya ce ya kai uba, ya ke mahaifiya, inna rahmataka bis-saghir babun min abwabil fawzi bi rahmatillahi lak. Ka sani da cewa tausaya ma 'ya'ya da kuke yi, to wannan wata ƙofa ce daga cikin ƙofofin da za su samu muku rahma daga Allah Ubangiji. Wala tahqiranna fi hadha babi shay'an wa in qall. Karkare na wani abu cikin waɗannan ababe da za su samu maka da rahma Allah ko mai ƙarancinsa. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu ja'at imra'atun ila Aisha radiyallahu anha fa'atatha Aishatu thalasa tamarat. Wata mata ta zo gidan Aisha radiyallahu anha, sai Aisha ta ɗauki dabino ƙwaya uku sai ta bata. Fa'adat kulla sabiyyin laha tamratan. Sai wannan mata ta ɗauki dabinon nan da aka bata guda uku sai ta ba yaro ɗaya dabino ɗaya, ta ƙara ba ɗayan yaron dabino ɗaya. Wa amsakat li nafsiha tamratan, ta riƙe ɗaya don kanta. Fa akala sabiyani at-tamrataini wa nazara ila ummihima. Kafin ka ankara, waɗannan yara guda biyu kowa ya cinye dabino ɗaya da aka miƙa masa, sannan suka tsira wa wannan ido. Fa'amadat ila tamrati fa shaqqatha, sai ta ɗauki wannan na ukun sai ta tsaga shi gida biyu. Fa'atat kulla sabiyyin nisfa tamra, kowane yaro ta bashi guda ɗaya. Faja annabi sallallahu alaihi wasallama, Aisha da ta ga abin sai ya bata mamaki, ya bata sha'awa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta bashi labarin abin da ya faru. Fa akhbaratu Aisha radiyallahu anha, Aisha ta bashi labari. Fa qala, sai ya ce wa ma yu'jibuki min dhalika, yo wani abu ne ya baki mamaki a cikin wannan? Laqad rahimahallahu bi rahmatiha sabiyaiha. Allah Ubangiji ya mata rahama sakamakon rahamar da ta yi wa yaran nan ta guda biyu. Rawahul Bukhari fil Adab al Mufrad, inda cikin Adab al Mufrad a lamba hadisi na 89, a Shekul Albani ya inganta shi. Malam ya ce fa hadhihi imra'atun faqiratun laysa ladaiha ma tat'amuhu. Kaga wannan mace ce wadda take tana cikin halin talauci, Ba ta da abin da za ta ci. Fa'atat Aisha radiyallahu anha, saboda aka ta zo gun Aisha radiyallahu anha tana neman taimako. Fa'atat thalasa tamarat, Aisha ta bata dabino ƙwaya uku wanda bai kai ya kawo ba. Fa'atat kulla tiflin min tiflaiha tamra, ta ɗauki dabino ƙwaya ɗaya ta bai ma yaro na dama, ta sake ɗaukan wani ƙwaya ta ba wa ɗayan yaron. Wa abqat li nafsiha wahidatan li nafsiha, ta bar wa kanta guda ɗaya. Wa hiya ja'i'a, kuma tana jin yunwa. Wa bi hajatin lil ghadha, tana buƙatar abinci. Fa akala subiyani at-tamrataini wa nazara ila ummayhima. Amma waɗannan yara guda biyu suka cinye dabinon nan, kowa ya cinye nashi, sannan suka yi mata ƙuru da ido. Fa'amadat ila tamrati fa shaqqataha, sai ta sake ɗaukan wanda ta aje wa kanta sai ta tsaga shi gida biyu. Fa'atat kulla sabiyyin nisfa tamratin, ta baiwa kowa rabi. Wa baqiyat hiya ala ju'iha, ta ci gaba da wanzuwa a cikin yunwata. Mu'thiratan tiflaiha ala nafsiha, ta fifita buƙatar 'ya'yanta akan kanta. Wa hadha mithalun min ar-rahmati allati ja'alaha Allah subhanahu wa ta'ala fil ummahat. Malai ce wannan yana nuna mana misalin irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya rahama ta zama wani abu madawwami a cikin zukatan uwaye mata. Walamma akhbarat Aisha radiyallahu anha annabi sallallahu alaihi wasallama, da Aisha ta bawa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labari bi naba'i hadhihi almar'a, ta bashi ta labarin wannan mata. Qala, sai ya ce, wa ma yu'jibuki min dhalika, laqad rahimahallahu bi rahmatiha sabiyaiha. Allah ya mata rahama saboda rahama da taima ‘ya'yanta. Ai anna hadhihi ar-rahmata al-azimata allati ja'alaha Allah subhanahu wa ta'ala fil ummahat hiya sababun azimun li rahmatillahi ta'ala bihin. Wannan irin gagaruman tausayi da Allah ya sanya a zukatan uwaye mata, to wannan shi kuma dalili ne akan Allah madaukakin sarki ya musu rahama da gafara. Fayanbagi alal mar'ati an tahtasiba rahmataha li auladiha wa atafaha alaihim. Yana da kyau mace ta dinga neman lada ta hanyar tausayin da take ma yara da rahamar da take musu, wa inayataha bihim, ta hanyar kulawar da take basu, wa tarbiyataha lahum, da tarbiyyar da take musu, inda Allah, ta dinga neman lada a wurin Allah. Wala tudayyi inda Allah shay'un, wala yudhi'u inda Allah shay'un, babu abin da yake bata a wurin Allah. Fa in yassara Allah wa salaha li ha'ula'il abna'i wa ha'ula'il abna'i wa barruha wa rahamuha wa ahsanu ilaiha. Idan Allah ya sauƙaƙa mata, ya sa ma 'ya'yanta nagarta, suka wayi gari suka girma suna mata biyayya, suna jin tausayinta, suna kyauta mata, fa hadha khairun ala khairin, wannan alheri ne wani bisan wani, gidar dogo kenan, sama 'ya'ya ƙasa 'ya'ya. Wa in kanu bi khilafi zalika, idan ma Allah bai sa sun zama mutanen kirki ba, amma ta yi iya abin da za ta iya, fama inda Allahi laha min al khulfi khairun wa abqa, abinda Allah zai maye mata a ranar alkiyama shine mafi alkhairi kuma shine mafi dawwama. Wa da'watul walidi li waladihi li auladihi mustajabatun la turaddu. Mun ji a baya cewa addu'ar da iyaye suke ma 'ya'ya a bar amsawa ce, ba a tunkuɗe ta, kama thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa thalasu da'awatin mustajabatun, addu'o'i guda uku ababen amsawa ne, la shakka fihinna, babu shakka game da ana amsa su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'awatul walidi wa da'awatul musafiri wa da'awatul mazlum, addu'ar iyaye da addu'ar matafiyi da addu'ar wanda aka zalunta. Wa fi riwayatin wa da'awatul walidi ala waladihi, da addu'a wadda take iyaye za su yi ma 'ya'yansu. Faminar rahmati bil auladi kathratu du'a lahum bil khair. Yana daga cikin ƙofofin tausayi da ake nuna ma 'ya'ya shine yawaita roƙa musu gafara Allah, wal hadar min ad-du'a'i alaihim bishar, da kuma guje ma yi musu mummunan addu'a, la siyama fi halil ghadab, musamman mutum yana cikin fushi. Fala tata'ajjalul walidu, fala yata'ajjalul walidu Addu'a alaihim, kada iyaye su dinga saurin yi ma 'ya'ya muguwa addu'a, fatustajabu da'awa, su je kuma a amsa addu'a, thumma yandamu inda ba'da dhalika nadamata shadida, sannan kuma yazo yana nadama mai tsanani. Faqad hadharana rasuluna al-karim sallallahu alaihi wasallam min dhalika faqala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen mu akan muguwa addu'a a inda yake cewa: la tad'u ala anfusikum, ku daina wa kanku mummuna addu'a, wala tad'u ala auladikum, ku daina wa ƴaƴanku mummuna addu'a, wala tad'u ala amwalikum, ku daina yi ma dukiyarku mummuna addu'a. La tuwafiqu min Allah sa'atan yus'alu fiha ata'un fayastajibu lakum, kar ku je ku dace da wani lokaci wanda an tambayi Allah daidai lokacin yana bayarwa, sannan ku zo kuma ku yi kanku muguwar addu'a, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim a lamba hadisi na 3000 da lamba 9. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa: wa yad'ul insanu bisharri du'a'ahu bil khairi wa kana al insanu ajula. Yace wa yad'ul insanu, dan adam yana yin addu'a bisharri, yayi wa kanshi muguwar addu'a, du'a'ahu bil khairi, irin addu'ar da yake ta alkhairi, wa kana al insanu ajula, saboda shi dan adam mutum ne, shi halitta ce mai gaggawa, to garin gaggawa sai ya je wa kanshi muguwar addu'a. Qala Qatada rahimahullah: yad'u ala malihi fayal'anu mala wa waladahu walau istajaba Allahu lahu la ahlaka. Yana ma dukiyarsa muguwar addu'a, ya lalata dukiyarsa. Yana ma ɗansa muguwar addu'a, wanda inda Allah zai amsa addu'ar to da ya halakar masa da ɗan. Wannan yana cikin tafsirin al-Imam Tabari a cikin juz'i na 17 daga shafi na 394. Wa qala Sheikh Abdurrahman As-Sa'idi rahmatullahi alayhi, Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, Allah ya kara masa rahama, yake cewa: wa hadha min jahlil insan wa ajalati haisu yaɗu ala nafsihi wa auladihi wa malihi bisharri inda al-ghadab. Yana daga cikin gaggawa ɗan adam da jahilcinsa ya dinga yi wa kanshi muguwar addu'a, ya wa ɗan shi baka addu'a, ya yi ma kanshi addu'a da sharri, musamman yana cikin halin fushi. Wa yubadiru bi zalika du'a, sai ya gaggawa ya wannan addu'an, kama yubadiru bi du'a fil khairi, kamar da yake gaggawar yin addu'a ta alkhairi. Wannan yana cikin tafsirin al-Imam Abdurrahman As-Sa'idi a cikin wato mujalladi na farko, shafi na 454. Al'auladu ni'matun azimatun wa hum zinatul hayati dunya kama qala ta'ala. Su ‘ya'ya ni'ima ce mai girma kuma kwalliya ce da ƙawanya ga rayuwar nan ta duniya. Kamar da Allah yake cewa: almalu wal banun zinatul hayati dunya. ‘Ya'ya da dukiya kwalliya ce ga rayuwar duniya. Wa qurratu ainin lil walidaini in ata'u Allah. Sannan kuma su ‘ya'ya farin ciki ne, sanyin idaniya ne ga iyayensu idan sun yi biyayyar Allah. Wa min du'a'i ibadur rahman, bayan Allah na gari sukan yi addu'a su ce: rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah, ka ba mu kyautar abinda za ka ba mu ta hanyar ƴaƴayenmu, ta hanyar wato abinda matanmu za su haifa da zurriyarmu, ƴaƴanmu da jikokinmu, ka sanya su zama na sanyin ido. Su'ila al-Hasan al-Basri radiyallahu rahimahullahu an hadhihi al-aya. An tambayi al-Hasan al-Basri game da wannan aya rabbana hablana. Yace faqala, sai ya ce: an yuriyallahu al-abda al-muslima min zawjatihi wa min akhihi wa min hamimihi ta'atan lahi. Allah ya sa mutum ya dinga ganin, wato addu'a shine mutum yana roƙon Allah ya sa ya ga matarsa da ɗan uwansa da masoyansa duka suna biyayya Allah. La wallahi ma shay'un aqarra li ainil muslimi min an yara waladan. Wato babu abin da ya kai sanyaya idon mutum, musamman ya ga ɗansa, au walada waladin, ko ya ga jikansa, au akhan, ko ɗan uwansa, au hamiman, ko masoyinsa, muti'an lillahi azza wa jalla. In ka ga 'ya'yanka ko jikokinka ko makamantansu suna son Allah, suna biyayya Allah, sai ka ji daɗi a ranka, ka ji matuƙar daɗi da alkhairi a cikin ranka. Ya sake cewa qala Ibn Jurayj fi qawlihi, Ibn Jurayj a cikin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, sai Ibn Jurayj ke cewa ya abudunaka, Allah ka sa su dinga bautata maka. Wa yuhsinuna ibadatak, suna masu kyautata ibadarka. Wala yajurruna alainal jara'ir, kar su je su kwaso mana kwashe-kwashen laifuffuka, su ɗebo mana jangon. Malam ya ci gaba da cewa wa hum amanatun azimatun, su ‘ya'ya amana ce mai girma, wa mas'uliyatun kabiratun, kuma responsibility ne mai girma. Amara Allah subhanahu wa ta'ala bi ri'ayatihim, Allah ya umarce mu da mu kula da su, wa tarbiyatihim, Allah ya umarce mu da mu horar da su, wa tanshi'atihim, Allah ya umarce mu da mu growing ɗinsu, mu girmantar da su, ala khisalil khairi, su taso akan ɗabi'u nagari, wa ibadihim an kulli ma yu'addi ila fasadihim wa diya'ihim, da kuma nisanta su daga duk abin da zai jawo su shiga wata barna ko su lalace. Qala Allah ta'ala, saboda Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Ya ku da kuka yi imani, ku tsare kawunanku da iyalanku daga wuta wadda abun hura ta shine mutane da duwatsu, cikin Suratul Furqan. An Ibn Umara radiyallahu anhuma an Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ku saurara, dukkaninku masu kiwo ne kuma dukkaninku ababen tambaya ne akan abin da Allah ya baku kiwo. Fal amiru allazi ala nasi ra'in, shugaba wanda yake jagorancin mutane mai kiwo ne, Allah ya danka masa kiwon al'umma, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne game da kiwon da aka bashi. War rajulu ra'in fi ahli baiti, mai gida ma yana da amanar kiwo da kulawa da mutanen gidansa, wa huwa mas'ulun anhum, kuma za a tambaye shi game da su. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha, haka nan mata aure ita ma tana matsayin supervisor ce mai kula da gidan mijinta, wa waladihi, da kula da 'ya'yan mijinta, wa hiya mas'ulatun anhum, kuma abar tambaya ce game da su. Wala abdu, haka nan bawa, ra'in fi mali sayyidi, wanda aka ɗauko shi aka sashi cikin dukiya yana kasuwanci, to wannan shi ma a matsayin mai kula yake da dukiyar nan ta mai gidansa, wa huwa mas'ulun anhu, kuma yana da responsibility za a tambaye shi game da dukiyar nan. Ala, annabi ya ce ku saurara, wa kullukum ra'in, dukkaninku kowa na da nau'in wani kiwo da aka bashi, wa mas'ulun, kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowa a cikin ku za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Fa qawluhu, kaga faɗin sa da ya ce mas'ulun, ya ce tadhkirun bi su'alillahi jalla wa ala, wato wannan ana tuna mana ne cewa Allah Ubangiji fa zai tambaye mu, zai mana tambayoyi akan abin da ya ba mu na responsibility nan. Lil abdi an hadhihi al amanat, Allah zai tambayi bawa game da waɗannan amanoni da ya bashi. Idza waqafa baina yadayhi yawmal qiyama, idan bawa ya tsaya a gaban Ubangiji za a tambaye shi game da kiwon da aka bashi na mutane, na shugabanci, na gidansa, na gidan mijinta ko makamantansu. Yace bal qala ba'du ahli ilmi, wasu ma malamai sun ce inna Allaha yas'alu alwalida an waladihi yawmal qiyamati qabla an yas'ala alwalada an walidihi. Sai an fara tambaya iyaye game da yaya suka riƙe amana 'ya'yansu kafin a kai ga tambayar 'ya'ya ya suka yi ma iyayensu biyayya. Fa innahu kana kama anna lil abi ala ibnihi haqqan, saboda yadda wato ɗa yake da uba yake da haƙƙi akan ɗansa, falil ibni ala abihi haqqun, to haka nan shi ma ɗan yana da haƙƙi akan mahaifansa. Qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, sai na dan Umar yana cewa addib ibnaka fa innaka mas'ulun an waladik, ka ladabtar da ɗanka ka sa shi a hanya ta gari saboda za a tambaye ka a kansa. Ma za addabtahu, za a tambaye ka wace irin tarbiyya ka bashi. Wa ma za allamtahu, za a tambaye ka wani irin ilimi ka karantar da shi. Wa innahu mas'ulun an birrika wa tawa'iyatika wa tawa'iyatihi laka, kamar yadda shi ma za a tambaye shi game da shin ya maka da'a, ya maka biyayya, to haka ma za a tambaye ka game da shin ka bashi tarbiyyar da ya kamata, ka sa shi a makarantar da ya kamata, ka koyar da shi ilimin da ya kamata, kai ma sai maka wannan tambaya. Wannan magana tana cikin Tafsirul Wahidi a cikin juz'insa na 6 shafi na 22.
Malam ya sake cewa fallahu subhanahu kama qala, Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda kama ausal abna'a bi birri aba'ihim wal ihsani ilaihim, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya hori iyaye, ya hori 'ya'ya akan su ma iyaye biyayya su kuma kyautata musu a cikin faɗin sawa wasainal insana biwalidayhi husna da cikin suratul Ankabut, cewa mun ja kunnen 'ya'ya su kyautata ma iyayensu. Faqad ausal aba'a, to irin haka kuma Allah ya yi umarni ga iyaye bil abna, cewa su kula da 'ya'yansu tarbiyatan wa ta'diban, su koya musu tarbiyya kuma su ladabtar da su. Qala ta'ala, Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasiya game da sha'anin 'ya'yanku. Wa qad akhbarana nabiyyuna al-karim sallallahu alaihi wasallam anna lil walidaini ta'thiran baligan ala abna'ihim fi aqaidihim wa adyanihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani cewa akwai tasirin iyaye game da aƙida da addinin da yara suke yi, fadlan an akhlaqihim, hakanan kuma akan halayensu ma, wa taba'ihim, da ɗabi'unsu akwai tasirin iyaye. Faqala, a inda Nabi yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani ɗa ana haifan shi ne akan lafiyayyar ɗabi'a mai shirin karɓan gaskiya. Fa abawahu yuhawwidani, iyayensa ne idan su Yahudu ne sai su cire shi daga fitran nan ta shari'a su sa shi cikin Yahudanci. Aw yunassirani, ko iyayen shi idan Kiristoci ne sai su cire shi daga fitra su sa shi a Kiristanci. Aw yujassimani, ko su mai da shi wato ba ma guje idan su maguzawa ne. Kamathalil bahimati tuntaju albahimata, kamar yadda ka san dai batalar tinkiya ko akuya take haifar akuya irin ta lafiyayya. Hal tara fiha min jad'a, shin ka taba gana haifa akuya ka ganta da yagaggen kunne? Daga baya ne ake yaga mata. Wannan hadisi yana cikin littafin Bukhari da Muslim. Wa hadha mathalun baligun mahsus, wannan wani kwatance ne da ya kai ya kawo kuma wanda ake iya gani ido da ido. Fa inna bahimata tuntaju fil adati wal mushahidi salimatan, yace dama ita yar akuya akan haife ta a bisa al'ada lafiyayya ce, min al'uyub, ba ta da wani aibi, wal afati, ko ta cuta. Falaisa fiha jad'un, ba za ka ganta da yankakken kunne ba, wala qat'un fi yadiha, ko ganta da wani an yanke mata hannu, au udhuniha, ko kunnanta, au rijliha, ko kafarta. Wa inna ma yahsulu dhalika min sahibiha aw ra'iha, wannan a yanke mata kunne ko kafa ko huji ko kaza yakan faru ne daga ainihin mai kiwonta. Wa imma bi ihmalihi, ko dai saboda sakacinsa, aw bi fi'lihi mubasharatan, ko kuma a ce kai tsaye shi da kansa ne ma yi haka. Wa hakaza al-ibnu, to haka nan ɗa, fa innahu yuladu alal fitra, aka haifi yara ne akan lafiyayyar ɗabi'a. Fa idza ta'allama al-kadhiba, in kaga ya koyi ƙarya, awul ghisha, ko ya koyi ha'inci, awul fasada, ko ya koyi barna, wal inhirafa, ko karkata daga kan gaskiya, aw ghairahu min al munkarat, ko wani abu kwatankwacin wannan cikin abubuwa na kyama, fa innahu li amrin kharijin anil fitra, yakan koyi wannan ne saboda ya gamu da wani factor wanda yake ya bambanta da wannan fitrar da aka same shi akai. Imma an yakuna bi sababi su'i tarbiya, ko dai saboda mummunan tarbiyya da aka bashi, awul ihmal fiha, ko wasa da ita tarbiyyan da sakaci da ita, aw bi mu'atharin, ko saboda wani abu da yake wani influencer kharijiyyin na gefe, min ashabi su'i, kamar munanan abokai, peer group kenan, wato abokai marasa kirki. A peer group ɗinsa aka samu abokai marasa kirki sai su koya masa. Ya ce au ghairihim min al-khulata, ko kuma dai wasu abokan harka dai marasa kirki. Qala al-allamah Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-allamah Ibn al-Qayyim a cikin Tuhfatul Wadud a cikin mujalladi na farko daga shafi na 229 yake cewa faman ahmala ta'alima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu sudan, duk wanda yake koya ma ɗansa abin da zai amfane shi na ilimi, Ya bar shi haka yana zaman karofi, zaman kare a masaka, faqad asa'a ilaihi ghayatal isa'a. To wannan ya cutar da ɗan iyakan cutarwa. Wa aktharul auladi innama jaa fasaduhum min hadha min qibalil aba. Mafi yawan ƴaƴaye da suka yi barna, to barnar ta zake musu ne daga ɓangaren sakacin iyaye, wa ihmalihim lahum, da sakaci da iyayensu suka yi da su, wa tarki ta'alimihim, da wasa da iyaye suka yi watsi da karantar da 'ya'yansu fara'idad dini wa sunani, ba su koya musu addini ba, farillansa ko kuma sunoninsa. Hadha, mala ya ce wannan kenan. Wa innal aulada dhukuran kanu aw inasan hibatullahi wa qismatuhu baina ibadi. Sani da cewa 'ya'ya komun yawansu, mazansu da matan da mutum ya samu, kuma komun ƙarancinsu, suna matsayin kyauta ne daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, baiwa ce daga gare shi da yake raba ma talikai bayinsa. Allah yana cewa cikin Suratul Shura: lillahi mulku samawati wal ard. Allah shi ke da mulkin sammai da ƙasa. Ya khluqu ma yasha, yana halitta abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan, wanda Allah ya ga dama sai ya bashi kyautan ‘ya'ya mata ziryan. Wa ya habu liman sha'u zakur, wasu zukur, wani kuma sai Allah ya bashi ‘ya'ya maza ziryan. Aw yuzawwijuhum, ko kuma ya cakuɗa masa zukuranan mazaje wa inasan da mata. Allah ya ce faman sha'a faman zukuranan wa inasa, ya haɗa musu mazaje da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda kuma Allah ya ga dama sai ya mai da shi ma bakarare, baya haihuwa gaba ɗaya. Innahu alimun, Allah masani ne, qadirun, mabuwayi ne wajen juya abubuwa yadda yake so. Wa fi hali kauni hadhihi alhiba bintan fa innal islam yad'u ila al-ihsani ilaiha. Wannan kyauta da aka ce Allah yana yi, idan ta kasance ɗiya ce mace, to an kirayi mahaifinta zuwa ga wani taimako na musamman da kula ta musamman da ake so ya bata, wal ihtimam bi tarbiyatiha, da damuwa da tarbiyyarta, wa ri'ayatiha, da kula da ita, wa husni ta'dibiha, da kyakkyawan ladabi gare ta, litan sha'am ra'atun saliha, dan ta taso a matsayin mace ta gari, siniyatin afifatin, sainiyatin afifatin, wata ke katangaggiya wadda ba ta fasikanci. Wana'a ala ahlil jahiliyati wada'abahum lahum, wana'a ala ahlil jahiliyati wa dabahum laha wa karahiyatuhum limaji'iha. Wato ya ce wadda kuma za ta nisanta daga duk wani tunani na jahiliya da yadda wa'adahum bi laha, da kuma yadda suke kashe 'ya'ya, wa karahiyatuhum limaji'ati da maji'iha, da kuma da suke kyamar su ga cewa ana haihuwan 'ya'ya mata. Yaqulu Allahu ta'ala, Allah ne yake cewa: fa idza bushira ahaduhum bil adha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Idan aka yi wa ɗayansa bishara da cewa bil untha, an haifa mishi ɗiya mace, dhalla wajhuhu muswaddan, sai fuskar shi ta zama baƙaƙirin, wa huwa kadhim, yana cikin kunci da damuwa. Ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bi, yana ɓoye wa mutane saboda munin abin da aka yi masa bishara. Ayumsikuhu ala hunin, ko zai iya riƙe shi a cikin wato wulaƙanci, am ya dussuhu fi turab, ko ya je ya dirmusa ta cikin ƙasa. Ala, Allah ya ce ku saurara, sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa abu ne mummuna wanda bai dace su yi wannan hukuncin ba. Bari mu saurara a nan saboda ƙurewar lokaci, sai mun haɗu a darasi na gaba insha Allah. Za mu ji ci gaban wannan tattaunawa da Malam yake mana akan kula da yara a ɗaya daga cikin gaɓoɓin wannan littafi mai albarka. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.